Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 21. Sannan ina so ki sani, ni ɗan adam ne, ajizi wanda yake kuskure. Kar ku dube ni a matsayin malam ko liman. Ku dube ni a matsayin ɗan adam kuma bawan Allah mai kuskure. E zuwa lokacin hawayen Sadiya ya ƙaru. Ta girgiza kai tana faɗin, "Baba liman, duk abin da ka yanke a kaina zan yi na'am da shi, kuma za ka same ni mai maka biyayya kamar yadda zan yi wa mahaifina. Zan ji daɗi matuƙa a ce na samu damar yi maka biyayya irin wacce ban yi wa mahaifina ba a lokacin da yake raye. Hakika zan ji daɗin hakan. Duk hukuncin da ka yanke a kaina daidai ne, na san ba za ka yi abin da zai cutar da ni ba." Liman da abokan tafiyarsa suka share hawayen da ya gangaro musu. Da kyan liman ya saita kansa kafin ya ce, "Halimatu, a yau sanda muka yi zaton Alhaji Isiyaku ya janye wa aurenki ne gudun kar ya biya bashi, na ba da aurenki ga wani." Umma da Sadiya suka dubi juna cikin tsananin sanyin jiki. Malam Liman ya miƙa Umma 100,000 sadakin Sadiya da sama Azam suka biya. Wannan shine kuɗin auren Sadiya. Sadiya ta kuma duban Umma cike da kaduwa. Cikin rawan murya Umma ta ce, "Malam, ko za mu iya sanin wane ne mijin nata?" Malam Liman ya ɗan gyara zamansa kafin ya ce, "Mu'azzam Abubakar Gamji shi ne sunan mijinki Halimatu." Mu'azzam Abubakar Gamji. Sadiya ta nana ta a hankali, zuciyarta na ci gaba da tsinkewa. Take ta tuna tattaunawarsu da Mu'azzam da ko minti 30 bai ba. Kalamansa na ƙarshe take tunawa. "Idan sunana Mu'azzam Abubakar Gamji, za ki maimaita abin da kika faɗa." A hankali ta furta, "Ɗan sandan nan?" Sai kuma ta miƙe tana jin wani irin kuka na zuwar mata. Babu shiri ta shige ɗaki a guje tana mai kunshe bakinta da kuka ke shirin fitowa. Umma ta dubi su Malam Liman ta ce, "Malam, ku yi haƙuri, zan shiga na kula da Sadiya." Malam Liman ya ce, "Babu komai. Ga kuɗin ta ba nan sun biya. Idan ya so sai a haɗu tare da ku da shaidu a ba ta bawa kuɗinta. Babu sauran maganar bashi." Umma ta jinjina masa kai kawai, sannan ta yi masa sallama ta shige wajen yarta da su ma ne kawai bata yi ba saboda firgici. Malam Liman ko suna ficewa dubi abokin tafiyarsa suka tafa hannu. Abokin tafiyar ta sai ce, "Kai malam, wato dai har ku malinta ma kuna da ɗan wuru-wuru." Malam Liman ya ce, "Kai mun kaila, rayuwar nan ta yi wuya fa. Ai mu ma malaman sai mun ɗan haɗa da ci da addini. In ba haka ba ba za mu kai labari ba. Kai ba dan zan samu nawa kasan ba me zai sa na dage ne ta wa'azi ina roƙo a biya musu bashi? Bashin ma da ashararancin su na biki kawai suka yi da shi? Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka, Malam Sama'ila. Ni fa ko tausayi basu bani ba, kuma ni ma kasuwanci ne da su. Yanzu kaga a kuɗaɗen nan na tabawa? Ta yi min alƙawarin ina da kaso a ciki. Shi yasa dole na aure da yarinyar nan ma ga kowane ne. Yo zan yi wa ‘yata irin wannan auren ne? Mutane su zo bakatatan, babu bincike babu komai, a ɗauki ɗan mutum su kutun a basu? Ta ina ka taɓa jin an irin wannan aure? Idan ba dan zan samu kaso na a ciki ba." Suka kuma ƙyalƙyalewa da dariya, Mun Kaila na faɗi, "Ni ma kuma zan samu nawa ba." Malam Liman ya ce, "Ba na son zari mun Kaila, ka jira na dafa nawa tukunna mana." Mun Kaila ya murmushi yana jinjina kai sannan suka wuce. Mu'azzam. Wani kango da ba a gama gina ba suka zo. Asad ya dube shi cike da tsananin mamaki, dan shi har wannan lokacin ya gaza yarda da abin da abokin nasa ya aikata. "Me muke yi a nan?" Asad ya faɗi yana duban Mu'azzam ɗin. Mu'azzam bai kai ga bashi amsa ba sai ga Yusuf, ɗan tim ɗinsu, da kuma wani abokin aikinsa a CID mai suna Jabir sun fito daga cikin kangon. A tare Yusuf da Jabir suka ƙaraso suna sara Mu'azzam da Asad. Baki sake Asad yake duban su, ya kuma duban Mu'azzam, sannan ya sake duban Yusuf. Ya ce, "Wai ba yanzu na kira ka nake sanar da kai akwai abin da ke faruwa ba?" Murmushi kawai Yusuf yana miƙa masa hannu alamun misabiha. Jabir ma ya ƙaraso suka gaisa. Mu'azzam ya dubi Jabir da hannunsa ke ɗaure alamun an kuskure shi da bindiga. Ya ce, "Tsaya, me ya faru? Ya aka yi ka ji ciwo?" Ya yi tambaya cike da kula yana duban Jabir ɗin. Jabir ya ɗan murmusa yana duban hannun nasa da ke ɗaure da bandage, sannan ya ce, "Ba komai sa, kawai ɗan scratch ne." Mu'azzam ya girgiza kai yana duban Yusuf da Jabir ɗin. Lokaci guda kuma ya dubi Yusuf ya ce, "Wai me ya faru ne Yusuf?" Yusuf ne fara bashi labarin abin da ya faru. "Bayan ka tura mu mu ɗauko Alhaji Isiyaku, ko da muka isa ƙofar gidansa mun ga wasu mutane sun shiga motarsa. Sai muka bi bayan su, to sai suka tsere mana. A nan ne 'yan garkuwa suka kuskuri Jabir da bindiga." Da tsananin mamaki Mu'azzam ke duban su, kafin ya ce, "Kuna nufin wasu sun riga mu? Wasu sun yi targeting ɗin Alhaji Isiyaku?" Yusuf ya jinjina kai. "Kwarai kuwa wasu sun riga mu. Sannan ina zargin za su iya zama yaran danja." Mu'azzam ya ce, "Kun kuɓutar da Alhaji Isiyaku?" Suka jinjina mai kai a tare, Jabir na faɗin, "Yana cikin kangon. Sai dai ban fara tambayarsa komai ba, muna jiran isowarka." Mu'azzam ya jinjina masa kai sannan ya ce, "Mu je ciki." Saurin riƙo shi Asad ya dubi su Yusuf ya ce, "Officers, ku ƙarasa muna zuwa." Suka jinjina kai sannan suka shige ciki.
Aka bar Asad da Mu'azzam tsaye a waje. Huci kurum Asad yake yana duban Mu'azzam, wanda shi ma fuskar tasa ta mau take. Asad ya furzar da huci kafin ya ɗago yana duban Mu'azzam cikin tsananin ɓacin rai. Me kake yi haka, Mu'azzam? Me wannan kai? Me a cikin kanka? Bayan auren yarinyar can da kai, ashe ka ɗauki Alhaji Isiyaku? Me yasa na kasa gano hakan ma? Mu'azzam, anya lafiyarka kuwa? Me yasa zaka auri yarinyar nan idan ba son ta kake ba? Ka fi kowa sanin aure fa ba abun wasa ba ne. Mu'azzam ya katse shi cikin tsananin ɓacin rai. Ka fi kowa sanin cewar ba na auri yarinyar nan ba ne dan ina son rayuwa da ita. Abu ɗaya ne yasa na aure ta, saboda ita ce kaɗai hanyar da zan iya gano wanda ya kashe ƙanwata. Cikin ɓacin rai Asad ya katse shi da faɗin, kan wani dalili zaka yanke wannan babban hukuncin na aurenta? Ƙwarai Asad, idan wannan ne kaɗai abin da ya rage min in yi, zan aure ta don in gano wanda ya kashe ƙanwata. Ka fahimta? Ya ƙara shi idanunsa na farfitowa waje cikin tsananin ɓacin rai. Asad ya furzar da huce na faɗin, baka tunanin zaka kashe wa yarinyar nan rayuwa aurenta da kai ba tare da kana son ta ba? Sai dan kawai ka cimma burinka na binciken da kake? Ni fa rayuwarta bata dame ni ba. Banzan rayuwarta ta daɗe da lalacewa tun lokacin da ta zaɓi kasancewa da wannan ɗan iskan criminal ɗin. Sannan bari in tuna maka, dama 'yar tasha ce, rayuwarta a lalace take tuntuni. Asad ya shafi kansa yana mai furzar da huci, sannan ya ce, to shikenan. Shi kuma Alhaji Isiyaku da ka ɗauko shi ka ajiye shi a nan fa. Ta yaya za ka aikata abu makamancin wannan, Mu'azzam? Kar fa ka manta, har yanzu kana ƙarƙashin dakatarwa daga aiki ne. Sanin kanka ne mutumin nan zai iya kai ƙararka akan ka ɗauko shi ka ajiye shi a nan. Sannan baka tunanin Yusuf da Jabir za ka iya jefa su a cikin matsala? Tukunna ma, wai ma da ka ajiye mutumin nan a nan, me zai maka? Kana ji suka ce sai da suka yi ba ta kashi da 'yan ta'adda suka ƙwace shi. Idan na fahimta, Alhaji Isiyaku bai da masaniya akan abin da ke faruwa. Shi kawai tsautsayi ya jefo shi ciki ne a matsayinsa na wanda zai auri yarinyar. Ya kamata ka saki mutumin nan, Mu'azzam, kafin ka je ka janyo kanka wata matsalar bayan wadda kake ciki. Mu'azzam da ke duban shi da rarrannin idanunsa ya ce, na riga na faɗa maka, idan ba zan yi ƙarƙashin umarnin NPF ba, to zan yi shi a ƙarƙashin iko na. Sannan wannan ni iko na da zan iya yi, Asad. Ka fi kowa sanin haka. Asad ya ɗan shafi kansa kafin ya ɗago cikin tsananin ɓacin rai ce, baka tunanin mutumin nan danja ke targeting ɗinsa? Bai san komai ba, Mu'azzam, bai kamata ka ajiye shi a nan ba. Za a zarge ka da kidnapping. Asad bai kai aya ba Mu'azzam da ke tsananin huce ya katse shi da faɗin, Asad, idan har zaka ci gaba da kokwanto akan kowa, ba za mu taɓa gano wanda ya kashe ƙanwata ba. To sai me? Kana so ka ce ba laifi ba ne kenan a ɗauko wanda bai ji ba bai gani ba don kawai a nemo wanda ya kashe ƙanwarka? Asad ya bashi amsa shi ma cikin tsananin ɓacin rai, sannan ya ɗan sassauta murya yana duban Mu'azzam ɗin. Na san kana cikin tsananin damuwa da ruɗu, har kana jin ba za ka iya jiran shari'a ba. Amma ba shi ne yake nufin mu ɗauki doka a hannunmu ba, Mu'azzam. Kai ɗan sanda ne, ka fi kowa sanin abin da ya dace. Da mamaki wannan karan Mu'azzam yake dubansa. Sai kuma ya bugi bonnet ɗin mota da ƙarfi yana faɗin, wai me yake faruwa da kai ne? Da da kai muke gwagwarmayan nan. Faɗa min Asad, ko ka fara ja da baya ne? Ya ƙara shi cikin tsananin zafin zuciya, gumi na karyo masa tun daga sumarsa zuwa goshinsa. Girgiza kai kawai Asad yayi, dan ya gama ya Mu'azzam yayi nisa. Zai yi duk abin da zai yi domin ya gano waye ya kashe masa ‘yar uwa. A hankali Asad ke furta, duk abin da zaka yi, kar kai wanda zaka dawo kai da na sani, Mu'azzam. Dan Allah, mu yi abubuwan nan a hanyar da ta dace, hanyar da doka ta aminta da shi. Da gefen idanu Mu'azzam ke dubansa, kafin ya ce, zan je in binciki wancan mutumin, za ka shigo ne ko za ka tafi? Asad ya girgiza kai kaɗan ya furzar da huci, sannan ya bi bayan Mu'azzam ɗin. Suka shiga cikin kangon inda Alhaji Isiyaku ke zaune akan kujera, Jabir da Yusuf na tsatsaye a ɓangarorinsa guda biyu. Mu'azzam yana shigo ya janyo kujera da ƙafarsa ya saita ta ta gaban Alhaji Isiyaku kafin ya zauna suna duban juna. Ƙura masa idanu Mu'azzam yana duban yadda Alhaji Isiyakun ke rarraba idanu kamar an jefa mage a tukunya. Alhaji, na san ka gane ni. Domin kuwa mun je gidanka a satin da ya gabata ni da abokin aiki na don gudanar da bincike. Ya ƙara shi yana ɗago kai haɗi da duban Asad da ke tsaye a saman kansa. Alhaji Isiyaku ya saurin jinjina kai yana duban Mu'azzam ɗin har ma da Asad. Eh, ƙwarai yallaɓai, na gane ku. Mu'azzam ya jinjina kai kafin ya ce, da kyau. Ba za mu cutar da kai ba. Hasali ma mu jami'an tsaro ne. Ina da tabbacin ka fahimci cewa ba za mu cutar da kai ba. Bayan abokan aikina sun kuɓutar da kai daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da kai. Da sauri Alhaji Isiyaku ke jinjina kai yana faɗin, wannan haka ne, haka ne ranka ya daɗe. Wallahi kuɗin aure na suka sace, ni ɗin sabon ango ne yallaɓai. Mu'azzam ya furzar da huci cike da takaici kafin ya ce, wannan ba matsala ta bace Alhaji. Tambayoyin da zaka amsa min yanzu su ne damuwata. Kuma ina fatan zaka ba mu haɗin kai don mu ji daɗin gudanar da aikinmu, kuma kai ma mu maida ka gida a mutunce. Alhaji Isiyaku ya zuba masa idanu kafin ya ce, me yasa ba ku kai ni police station ba kuka kawo ni nan wajen? Mu'azzam da ke murza hannayensa kaɗan ya dubi Alhaji Isiyaku da ɗan gajeren murmushi.
Sannan ya ce, ka san yarinyar da kake yunƙurin aure 'yan ta'adda suna bibiyar ta? Alhaji Isiyaku ya zaro idanu waje yana mai tana kalar tashin hankali da iftila'in da ahalin Sadiya suke ciki, duk a dalilin tsohon saurayinta Sagir. Idan ya fahimta, wato yarinyar suke hari, shi yasa suka yi yunƙurin ɗauke shi. Ya saurin ɗago da kai na faɗin, yallaɓai, wallahi tsautsayi ne ya sa ni neman auren yarinyar, wallahi ban san komai ba. Mu'azzam ya ci gaba da faɗin, baka san komai ba. To me yasa ka firgita? Yallaɓai, satan mutane a yanzu ya zama ruwan dare a ƙasar nan. Dole in firgita. Alhaji Isiyaku ya faɗi jikinsa na rawa. Mu'azzam ya jinjina kai ya ce, wannan shine dalili? Shiru ya ɗan gifta. Gumi sai tsatsafo Alhaji Isiyaku yake yana kuma zaro idanu waje. Lokaci guda yana jin babu abin da zai kuma haɗa shi da Sadiya balle ma ya tunanin aurenta. Mu'azzam ya ci gaba da faɗin, Alhaji, idan muka kai ka ofishinmu dole sunanka ya fito a cikin rekod. Hakan kuma zai iya shafar rayuwarka har ma da sana'arka. Sannan idan har aka kama ka da laifi, to dole ne a maka ka kotu kuma a yi shari'a da kai. Amma ni na maka alƙawarin idan ka sanar da mu iyakacin gaskiyar abin da ka sani, za mu sake ka tun daga nan ba sai mun kai ka ofishinmu ba. Kawai ka ba mu haɗin kai, ka faɗa mana me ya haɗinka da wannan mutumin. Ya ƙara shi yana aje hoton Danja a hannunsa. Da mamaki Alhaji Isiyaku ke duban hoton, sannan ya ɗago yana duban Mu'azzam. Lokaci guda ya girgiza kai ya ce, ranka ya daɗe, wallahi ka ji na rantse maka, ban san wannan mutumin ba. Wallahi Allah shi ne shaidata, ban san shi ba, ban kuma taɓa ganinsa ba sai yanzu da ka nuna min hotonsa. Mu'azzam ya jinjina kai kafin ya ce, amma kana da masaniyar mutumin nan sunanka ya soma bamu a lokacin da muke bincikensa? Ta yaya za ka ce min baka san shi ba bayan shi ɗin ya san ka? Alhaji Isiyaku ya kuma girgiza kai yana faɗin, wallahi wallahi Allah ɗaya ne, ban san shi ba. Ban san ya aka ya san ni ba. Ko da yake ba abun mamaki ba ne don an sani, dan ni mutum ne mai hulɗa da mutane da dama. Sannan Allah ya rufa min asiri a unguwarmu. Ina da tabbacin idan ka shigo layin, gidana na ɗaya daga cikin gidajen da ake kwatance da su. So ba abun mamaki ba ne don ya kama sunana, ranka ya daɗe. Mu'azzam ya tsare shi da idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir. Alhaji, zan sake tambayar ka cikin nutsuwa. Ka sanar da ni abin da ke tsakaninka da mutumin nan. Jin zai fice a giya yasa Asad ya saurin kamo shi suka fice daga wajen. Dukan garu Mu'azzam ya da hannunsa yana duban Asad. Me ya kuma? Me kuma na aikata? Tambayar shi fa nake a hankali. Asad ya furzar da huce ce, baka aikata komai ba Mu'azzam, amma kana shirin aikatawa. Ka ɗauko mutumin nan ba bisa ƙa'ida ba, kana masa tambayoyi, sannan ba tambayoyin kawai ba. Kana so ka tursasa shi dole sai ya yarda da laifin da bai aikata ba. Bayan cewa ko da ya aikata laifin, yana da damar da zai ƙi yin magana har sai ya gana da lauyansa. Anya Mu'azzam ka ɗauko hanyar da zai ɓulle kuwa? Kar ka bari zuciya ta kai ka ta baro, ka bi komai a hankali. Ina da tabbacin mutumin nan iyaka gaskiyarsa yake faɗa mana, babu abin da ya sani. Kamar yadda na faɗa maka ne, shi ma tsautsayi ne ya jefa shi a ciki saboda auren yarinyar nan da ya tashi. To haka ɗin ne. Maimakon mu tsaya muna ɓata lokacinmu akan tuhumarsa, da neman mutanen da suka so su kidnapping ɗinsa muka yi. Dan na tabbata babu abin da za mu samu wajen mutumin nan. Mu'azzam ya ɗago da fuskarsa da ta rine zuwa ja saboda tsananin tashin hankali. Lokaci guda ya shafi goshinsa da hannunsa guda ɗaya. Kafin ya ce, kai baka tunanin mutumin na haɗa baki suka yi da wa'ancan mutanen suka so sace shi? Baka tunanin hakan na iya kasancewa cikin plan ɗin Danja? Danja fa mutum ne mai hatsari Asad, zai iya yin komai. Asad ya jinjina kai ya ce, na sani Danja yana da hatsari, amma tambayar da zan maka a nan shine, idan bakinsa ɗaya da Danja, me yasa zai sace shi? Sannan idan bakinsa ɗaya da Danja, ba za su amshe kuɗaɗen da ke hannunsa ba. Mu'azzam ya zuba masa idanu kamar mai nazari, sai kuma ya murmushi yana faɗin, kana magana kamar baka iya karanta zuciyar masu laifi da yadda suke da tsananin wayo. Yanzu da shi da Danja ɗin duk za su iya shirya hakan, don kawai su karkatar da hankalin jami'an tsaro daga kansu. Sai abin ya kamar su ɗin bibiyar Alhaji Isiyakun suke saboda auren Sadiya da yake yunƙurin yi. Na tabbatar ka amince za su aikata fiye da haka. Asad ya nisa ya ce, komai zai iya faruwa a irin wannan yanayi. Sai dai kamar yadda na faɗa, hanyar da ka ɗauko za ta iya samu a cikin matsala gaba ɗaya. Maimakon mu maganin matsalar, za mu iya ɓata komai don wannan hanyar da ka biyo ba bisa ƙa'ida ba. Asad ya ɗan yi shiru yana mai tsare shi da idanu kafin ya ce, amma tsaya. Idan har kana tunanin Danja da mutumin nan bakinsa ɗaya ne, me yasa ka hana mutumin auren yarinyar? Sannan me yasa kai ka aure ta? Kana tunanin za su iya cutar da ita ne? Shiru Mu'azzam ya bai bashi amsa ba, sai mugun kallo da yake aika masa. Lokaci guda Asad ya ci gaba da jinjina kai yana faɗin, na gane, ka aure ta ne don ka bata kariya. Da Allah yi wa mutane shiru Asad. Asad ya ci gaba da faɗin, eh, gaskiya ne Mu'azzam, don ka bata kariya daga sharrin su Danja ka aure ta, saboda ita ce target ɗinsu. Ko baka fahimci hakan ba yanzu, na tabbatar nan gaba za ka fahimta. Da mugun mamaki Mu'azzam ke kallon sa yana jin yadda yake ƙoƙarin ƙirƙiro wani zance. Kan me zai ba wannan yarinya kariya?
Iyakacin abin da ya sani yana buƙatar ta don ya ƙara shi mission ɗinsa. Gajeren tsaki yana mai girgiza kai, sannan ya ce, "Baka da hankali, Asad. Ban sanya aka kake aiki a ƙarƙashin NPF ba. Kamata ya ka zama mai kwasar kashi ba ɗan sanda ba." Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya koma cikin kangon inda Alhaji Isiyaku ke zaune. Asad ya take masa baya yana mai girgiza kai kaɗan. Suna ƙarasuwa Ma'azam ya dubi Alhaji Isiyaku ya ce, "Alhaji, za mu ƙyale ka ka tafi. Za mu maida ka gida. Motar ka na nan a waje, waɗannan abokan aikin na sun taho maka da ita. Amma idan kana so za ka iya kai ƙaran 'yan ta'addar da suka so sace ka kuma suka sace maka kuɗaɗe." Alhaji Isiyaku ya saurin girgiza kai yana zaro idanu waje. "Ni? Wallahi bana fatan abin da zai haɗa da 'yan ta'addan nan. Yo a ƙasa irin wannan da aka mai da satar mutum kamar an ɗauke 'ya'yan kaji? Ai abin in gode wa Allah ne ma da bai ƙaddar zan sha wahala a hannunsu ba. Kuma tun da na tsira alhamdulillah. Sannan wannan yarinya ko a ƙafa aka ɗaura min ita zan kwance ta in gudu. Dan na kula tsautsayi da bala'i ke bibiyar su. Ban taɓa jin ƙaran harbe-harbe ba sai da na ce zan aure ta. Na gode muku matuƙa da ceton rayuwata da kuka yi." Asad ya miƙa masa hannu suka yi misabiha kafin ya ce, "Karka damu Alhaji, hakan aikinmu ne. Kula da al'ummar ƙasa, tsare musu rayuwarsu da lafiyarsu har ma da dukiyarsu. Kuma kar ka damu, da izinin Allah za mu gano mutanen da suka maka wannan aika-aikan. Kuma sai an hukunta su. Ku daina wa jami'an tsaron ƙasar nan ƙarya na faɗin cewar wai sun gaza, gwamnati ma sun gaza. NPF tana iyaka ƙoƙarinta a kullum don ganin ta kawo ƙarshen ta'addanci da rashin tsaro da ya addabi ƙasar nan. A koda yaushe ku saka a ranku, mu 'yan sanda abokanku ne ba maƙiyanku ba. Duk da cewa da yawa suna mana shaidar cewa akasarinmu gurɓatattu ne, to ba haka abin yake ba. Domin kuwa akwai na ƙwarai a cikinmu. Kuma dai kowace irin sana'a akwai gurɓatattu kuma akwai na ƙwarai." Alhaji Isiyaku ya jinjina kai a hankali yana duban matashin ɗan sandan. Lokaci guda ya kuma musu godiya kafin suka nufo waje gaba ɗaya. Ko da suka fito Alhaji Isiyaku kasa yi wa motar saki yayi. Jikinsa duk sai rawa yake. Gani yake kamar 'yan ta'addan za su kuma dawowa. Ya ɗan leƙo da kansa ta gilas yana faɗin, "Ranka ya daɗe, ko za ku taimaka min ne don Allah? Wallahi na kasa tuƙa motar nan." Asad ya dube shi kafin ya dubi Ma'azam. Sai kuma ya ce, "Alhaji, mu je zan tuƙa ka." Cike da jin daɗi Alhaji Isiyaku yake wa Asad godiya. "Na gode matuƙa yallaɓai. Ai kan ba zan iya tuƙa motar nan ba. Don har yanzu tsoro bai sake ni ba. Gani nake kamar idan ina tafiya 'yan ta'addan nan za su dawo. Na gode ƙwarai da gaske." Asad ya dubi Ma'azam da hannu yana masa alamar da cewa shi zai kai Alhaji Isiyaku gida. Jinjina masa kai kurin Ma'azam yayi kafin su ma suka soma fitowa tare da su Yusuf suka nufi gurin da motocinsu suke. Yayin da su kuma suke bashi bayanan da ke faruwa a CID. Ma'azam ya shiru yana nazarin ɗauki Alhaji Isiyaku da aka so yi. Wanda bai da haufi idan har Alhaji Isiyaku bai da wani connection da Danja, to ko shakka babu masu bibiyar yarinyar nan ne suka kuskure shi. A fili ya furta, "Danja. Zan kama ka duk inda ka shiga ka fita da ƙudurar Ubangiji." Ƙarar shigowar saƙo cikin wayarsa ne sa ya ciro waya daga aljihun wandonsa yana dubawa. Lamba ce babu suna, sannan abin da aka rubuta kawai a jiki shine BAD, bad. Ya nanata alphabet ɗin a hankali, BAD. Sai kuma ya faɗe su in word, bad. Ya nanata ya fi so uku, lokaci guda ya yanke shawarar kiran lamba. Kafin ya kai ga kiran lamba saƙo ya ƙara shigo masa, wannan karan ga abin da aka rubuta. Bad is your enemy, wato bad ne abokin gabarka. A hankali ya kuma furta, "Bad is your enemy." Ya yi shiru yana kuma duba, me hakan yake nufi? Saurin sake danna kiran ye, amma wayar bata shiga ba, sai aka ce ma a kashe take. Take wani saƙon ya kuma shigo masa da wata lambar daban. Bad yana lalata gidanka. Dafe kansa ya kaɗan yana duban lambobin da aka turo masa waɗannan saƙon da su, wanda ko shakka babu, wasa da hankalinsa mai turo saƙon yake, shi yasa yake turo masa da lambobi barkatai, don kar ya yi tunanin tracing ɗin lambobin. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.